Wata sabuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken wannan bidiyon da za mu sako muku su. Kuma kazalika dai bidiyon yana zama kamar izina ne da kuma jan hankali game da gargaɗi, musamman ma dai ga al'umman yankin Libya da kuma ƙasar ta Nijar da Burkina Faso da kuma Mali. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf, za mu sako muku cikakken wannan bidiyon ku kalla irin yadda 'yan tawaye da dai sauran abubuwan da ke faruwa. Haka zalika kuma dai masu sauraro, muna ɗauke da wani rahoto akan irin yadda ake jan hankalin Abdurrahman Tchiani da idan za a buɗe bodar Nijar da Najeriya, to fa ya zama dole sai ya yi taka tsantsan, saboda ana zargin cewa tabbas akwai hannun ƙungiyar, akwai hannun ECOWAS a ciki da kuma hannun Faransa, domin duk mutumin da tun farko ya ce baya son ka, daga baya kuma ya zo nuna yana son ka, to fa dole lamarin akwai lauje cikin naɗi. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Tarkashi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama, bari mu sako muku cikakken bidiyon ku ji irin wayar da ake toyawa. Kuma kazalika dai masu sauraro, muna so da ku natsa tsaf, domin ɗaya daga cikin waɗanda abubuwan ne ya faru da shi ya ɗauki wannan bidiyon domin a nuna wa 'yan uwa na musulman duniya da kuma 'yan uwa, musamman ma dai matafiya da mazauna da masu bin hanyar Libya, Nijar, Burkina, Mali da dai sauransu, da kuma waɗanda suke aikin safara akan ƙasar ta Sahara. Wa ya ɗauko bidiyon daidai domin a wallafa al'umma da dama, sai ku gani. Ga dai cikakken bidiyon game da bayyana mana irin naku ra'ayoyin.
La hawla wala quwwata.
Cikin abubuwan hita da kyawu. Gashi nan shi ne.
Yawa gare su hilla ni wa.
Illa ni wa ga kwan ba ta bata yi musu ba.
Su din Da Allah mai gari ka bari inda mu ba mu da bindigogi ba, iko na sun kana ba.
A ga kwan ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwana, barku da wannan lokaci. An jima da ba a gani ba mu sada da juna ba. Yan uwa, akwai wani ɗan gargaɗi ne da nake so yi muku. Saurari wanga bidiyo da zan samu ku kaɗan ku ji.
Sun bari da abin da ya rige wa irin hatsi. Ke to haka nan na kuma ba ku za ka wasu.
Ni dai kun ga kayana nan jama'a. Ga su nan wuraren barayi suka tare mu, suka buɗe su dukan waya guda biyu da tura ta yarinya ta. Ni bakin ciki na ma hotunan yarinya ta da ke akwai cikin waya suka tare su. Ba dai ka samu takalmin da kake wani ba. Ku wa'annan su wa'annan barayi su wa'annan za ku taho, wallahi in ba kun ba mutum kada ya taho. Wallahi mutum in ba kun ba kada ya taho.
Ga muna abin da aka tare mota.
Wallahi kada ya taho.
Mota huɗu da aka tare an kama son ga aiki. Ko wace ga wani sun motoci ga sunan. A Sahara ba mu yadda kai an zubar ga abin faru da mu da mu.
Mun hito neman halaliyan mu, mun zo mun yi shekaru da shekaru. Allah ya ba mu abin da ya ba mu, za mu koma gida. To mu da mun kai hankurin shekaru da shekaru, me zai hana mu mu yi hankurin radda kwamba ta taru mu ta yi tare da kwamba? Dan Allah, dan annabi, yan uwana zumaina waɗanda ke hita da cikin waga ƙasa, surtu waga ƙasa ta Libya, duk radda an ka ce muku kun hita, kar ku sake tahiya in ba tare da kwamba ba. Duk abin da zai same ka cikin taro ya yi wanda ya same ka shi kaɗai. Kar ku sake yarda da direbobi su ce mu za mu kewayawa ko ba mu da lokacin jiran kwamba, su tai su kuma ba wani abu ba sun ka iya muku.
Masu sauraro, sai a ci gaba da tura wannan bidiyon domin wasu 'yan uwa ma su ma dai su ci gaba da gani domin sanin halin da rayuwa ke ciki da kuma irin bin hanyoyin Sahara ke ciki. Bari mu kuma nan dai asalin birnin ta jamhuriyar Nijar. A can kuma ƙasar ta Nijar ana ta yunkurin buɗe bodin tsakanin ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar, wanda dai aka rufe tun bayan sama da watanni 3, tun bayan lokacin da aka kifar da mulkin fararen hula a jamhuriyar Nijar ɗin. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta datse bodojin ƙasar tata da kuma datse wutar lantarkin da take baiwa jamhuriyar ta Nijar. Sai dai kuma yanzu Abdurrahman Tchiani yana shiga yana fita domin tabbatar da cewa an buɗe boda tsakanin ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar, domin al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya tamkar uwa ɗaya ne uba ɗaya, an riga da an zama ƙasa ɗaya komai ɗaya. Kawai dai bambancin ra'ayi ne dai da ya shigo tsakani har aka kulle bodan. Sai dai kuma gabanin al'umma dai suna ganin cewa tabbas ƙasar Faransa ne ke ci gaba da ƙara tunzura ƙungiyar ECOWAS da irin wannan takunkuman da suke ci gaba da kakkaɓawa jamhuriyar ta Nijar ɗin. Kuma kazalika kamata al'ummar Nijar da ta karan kanta, shugaban ƙasar ta Nijar su fara taka tsantsan, tunda dai a baya Ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Amurka sun nuna san ba su amince da wannan juyin mulkin da aka yi ba da kuma Faransa, amma kuma a yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin sun fara aminta domin sun fara zubar da makaman yaƙin su aka yi ta makarar kanta dai Amurka ta fara zubar da makaman yaƙin ta da kuma fara nuna goyon baya ga mulkin soji. Sai dai ta kuma ƙasar ta Faransa abin ya fi mata illa, har yanzu dai tana nan akan bakanta da kuma fatan ganin an dawo da Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulkin fararen hula domin ta ci gaba da amfanuwa da irin ma'adanan da take ɗibawa a jamhuriya ta Nijar ɗin. Haka zalika dai kuma magana rufe boda tsakanin Benin da kuma jamhuriyar Nijar da shugaban ƙasar ta Benin ya sa aka yi. Kuma dai tabbas ya fara zargin cewa akwai yunƙuri za a buɗe bodojin, kuma kazalika akwai ziga ta ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar ta Faransa, hakan ne jawo kulle bodar. A yayin da ke ciki dai ƙasar China ta amince za ta ci gaba da haƙar uranium a jamhuriyar Nijar bayan dakatar da ƙasar ta Faransa da aka yi. Kazalika manyan Nijar irin su Ali Lamine Zeine, firaministan mulkin sojan, ya bayyana kan cewa tabbas ƙungiyar ECOWAS ba su yi musu adalci ba irin takunkuman da suka sanya musu. Kamata ya yi duba da irin yadda 'yan ƙasa suke madadin mulkin soji da kuma yadda suke goyon bayan sojin. Matuƙar idan ƙungiyar ECOWAS tana yin abin ne saboda al'umma, to fa a Nijar fa masha Allah, tunda dubbannin al'umma a Nijar sun nuna suna goyon bayan mulkin soji. Sai dai kuma idan dama dai ƙungiyar ECOWAS akwai wata manufa ne da ya sa take kakkaɓa takunkuman akan ba ta goyon bayan wannan kifar da mulkin. Wasu dai suna ganin cewa ana ɗaukan wannan matakan ne masu tsauri sakamakon shugabannin da suke ƙungiyar ECOWAS ɗin su ba sa so su ga an musu juyin mulki a ƙasashen tasu, musamman ma dai a ƙasar ta Najeriya inda abubuwa da ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Ƙasar China dai ita dai ta yi na'am da kuma masha Allah tun bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, ƙasar China dai ta Allah wadai so ɗaya. Daga bisani dai tana cikin ƙasashe da suka fara goyon baya bayan Burkina Faso da kuma Mali. Sai ƙasar China ta nuna tana goyon bayan ta da hamɓarar da mulkin fararen hula da aka yi a jamhuriyar Nijar. Hakan ne ma dai ya sa Nijar ɗin ita ma ta aminta da China. Halin da ake ciki dai suka ci gaba da ayyukansu, kama dai daga haƙar ma'adanai na uranium da kuma samar da isasshen wutar lantarki da kuma haƙar ɗanyen man fetur a jamhuriyar ta Nijar da kuma wasu harkan kasuwanci na yau da kullum. A yanzu dai shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ana ci gaba da tsare shi tun yunƙurin da ya yi na arcewa daga hannun sojojin da suka kifar da mulkin, ya hau jirgin helicopter a sako shi a ƙasar ta Najeriya a jihar Kebbi. Daga nan kuma ya cika rigansa da iska zuwa can wata ƙasar wanda ake sa ran Faransa za shi. Kuma ita dama burin Faransa kenan Bazoum ya arce, sakamakon har yanzu dai a wasu ƙasashen duniya ana ganin Bazoum dai shine shugaban ƙasa saboda ƙin sanya hannu a takardar murabus ɗin da Bazoum ɗin ya ƙi, wanda har yanzu dai Bazoum ya ƙi ya sanya hannu, ko kuma mu ce Bazoum ya ƙi janyewa a matsayinsa na shugaban ƙasar ta Nijar, duk da an kifar da gwamnatin nasa kuma sojoji sun sanar da cewa su suke da iko a jamhuriyar, amma Bazoum kuma har yanzu yana ganin kansa ne a matsayin shugaban ƙasa. Shi yasa dai ƙasar Faransa take so ta yi amfani da wannan damar, matuƙar idan Bazoum ya arce daga hannun sojojin, to fa tabbas Bazoum zai iya haɗa kai da wasu ƙasashe domin ganin an kai farmaki da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki, tunda dai shine shugaban ƙasa ta jamhuriyar ta Nijar wanda Faransa har yanzu ta ce cewa Bazoum ne shugaban ƙasa, ba ta san wani Abdurrahman Tchiani ba.